Assalamu alaikum. Da farko za mu so mu ji sunanka da kuma daga ina ka fito.
Wa alaikum salam, sunana Garba Dogo daga Anaba, Magama Local Government.
To, Malam Garba, gashi yau Allah ya tabbatar an sanar da sakamakon zaɓe, kuma an tabbatar da cewa ɗan takarar ku Honorable Shehu Sale Sulu shine ya nasara. Shin menene, wani irin farin ciki ka ji a wannan rana?
Aini irin farin cikin da ni jiran kai daɗe. To gaskiya shi ne farin ciki, saboda shi Allah ya kai ga wannan matsayin. Amma irin farin cikin da ni ba ma kaɗan ba. Saboda farin cikin nan na sa ƙarhe 5 muka baro Magama muka ce sai mun zo Rijau saboda mu taya shi murna. Eh, insha Allah.
Na'am, to ita wannan kujera ta ɗan majalisa kusan aiki ne da ya shafi dokokin ƙasa. To kuma sai ga shi Honorable Shehu Sale Sulu bayan ma aikin dokar kuma yana yin wasu aikace-aikace wanda ɓangaren zartarwa ne ya kamata a ce sun yi su. Shi kuma yana yi. Menene ya kawo haka?
Abin da na sa kawo haka saboda tausan talakawa da tausan mutanen karkara da sanin haƙƙi na jama'a. Saboda duk wanda bai san haƙƙin jama'a ba, duk yadda kai da shi ba zai dibe su ba. Bai yi wanda aka ce ba har ya je na wani. Tausan talaka na kai shi haka. Saboda haka talakan Magama da Rijau, in dai talaka ba butulu ba ne, dole ya tausaya ma Shehu Sulu ga irin ayyukan da yake musu, insha Allah.
Na'am, to a ƙarshe kamar ku al'ummomin Magama, a wasu irin ƙorafe-ƙorafe kuke ganin za ku sanar da Honorable Shehu Sale Sulu don a magance wasu 'yan matsaloli da ake fuskanta yanzu?
Ai mu duk wasu ƙorafe-ƙorafe da zamu wa Alhaji Shehu Sulu sai dai mu faɗi abin da ba a rasa ba, amma a cikin Magaman ma akwai wanda shi Shehu Sulu ya hi shi sanin ƙorafin da za mu kawo, saboda wani abin sai dai mu gani a ce in ji Shehu Sulu, insha Allah.
Na'am, to a ƙarshe wani irin fata gare ku a shekaru hudun nan masu zuwa?
Fatar da muke wa Alhaji Shehu Sulu, Ubangiji Allah ya taimake shi riƙon wanga mulkin, ya tausaya, ya ƙara tausayawa a yadda yake tausayawa nan, ya ma wuce hakan, insha Allah.
Na'am, to wala Allah kila akwai abin da ban tambaye ka ba. Me za ka ce misali a ƙarshe, wani irin fata ko kuma wani irin fata kake wa al'ummomin Rijau da Magama akan yadda wannan mulkin zai gabatu insha Allah?
Fatar da muke wa mutanen Magama da Rijau, kamar yadda muka taru muna mai murna wanga abin da Allah ya bashi, muna fatan mu koma muna roƙon Allah, Allah ya ƙara ɗora shi ya ma wuce wannan rep ɗin, a ce muna yau yana sanat, insha.